Ana ta maganganu akan cewar wai ina aka kwana game da batun dambarwa ta masarautar Kano. A batu ne na shari'ar nan da ake yi akan wane ne halastaccen sarki a Kano tsakanin sarkin Kano na 16, tsakanin sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero da kuma sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu. Kamar yadda kowanne ake kiran shi da sunan sarki kuma halastaccen sarki bisa umarnin kotu. A batu ne da har yanzu mutane suke son su ji ina aka kwana. Ko da yake a shirye-shiryenmu da suka gabata mun kawo bayanai masu yawa akan yadda ake ciki tun lokacin da aka fara shari'a, tun daga hukuncin da gwamnatin jihar Kano ta yi, tun daga matakin da gwamnatin jihar Kano ta yi ƙarƙashin Injiniya Abba Kabir Yusuf da ta sauke sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero, ta kuma dawo da sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu kan karagar mulkin Kano. A tun wancan lokaci aka yi ta maganganu, wasu suna alaƙanta abin da siyasa, musamman ma dai alaƙanta abin da siyasa shine batun da ya fi ɗaukar hankalin masu bibiyar kafafen sada zumunta, a musamman yadda ake ta muhawara mabiya sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero da kuma mabiya sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu, kowa ke tofa albarkacin bakin shi da kuma bayyana cewar gwanin shi shine halastaccen sarki a Kano. Sai dai a wancan lokaci an kasa gane wane ne halastaccen sarki har aka shiga magana a kotu, inda har a batun ya je kotu kuma ake ta shari'a. In ba a manta ba, an yi shari'a a matakin farko har aka je mataki na biyu, wanda yanzu abin da ya rage shine a kotun koli, wanda daga ita kuma hukunci zai zama na ƙarshe. Sai dai wanda bai yi nasara bai yi haƙuri, wanda kuma yi nasara ita murna da kuma ci gaba da baza capacity a matsayin sarki mai cikakken iko wanda yake da lasisi daga gwamnati da kuma kotu da take tabbatar da kowane irin hukunci. Abin da yake zuwa zukatan mutane a yanzu shine ina aka kwana game da batun masarautar Kano, ina aka kwana game da batun dambarwar masarautar Kano tsakanin sarakuna biyu, wanda kowane sarki a cikinsu yake kirari, wanda kowane sarki a cikinsu yake baza capacity da kuma jin cewar shine halastaccen sarki a Kano. Magana ce tsakanin sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero da kuma sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu, wanda kowanne ke zama ƙarƙashin doka. A hukuncin ƙarshe da aka yi, kotu ta rushe duk wasu abubuwa da suka faru, har ma ta ce a dawo farko a shigar da ƙara, a yi hukunci na cire sarki, sannan a sake shigar da ƙara, abu matakan da suka kamata domin a ɗauko shari'ar tun daga farko. Amma ba kotu tana nufin an riga an gama shari'a ba ne, za a ɗauko shari'ar ne tun daga farko, sannan a yi ta tun daga tushe har zuwa mataki na ƙarshe, wato hukuncin ƙarshe da kotu za ta yanke. Wannan lokaci ake ta jira, wanda kawo yanzu mutane suna ganin kamar an manta da batun ko kuma a hankali a hankali ake son a bar maganar, ko da yake ita kotu tana sane, kuma mabiya, musamman masoya na gaske ga su sarakunan Kano biyu, sarkin Kano Alhaji Aminu Ado da kuma sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu, a kowaɗanne mabiyansu suna ci gaba da dakon abin da zai biyo baya. Ko da wasu suna ganin a fakaice fa sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu shine yake da cikakken iko a matsayin shi na sarkin Kano, a musamman wanda gwamnati take tafiya da shi, da kuma da irin yadda yake baza capacity a wurare daban-daban na taro, musamman tarukan da ake gudanarwa da suka hada da ƙusoshin gwamnati wanda kuma ake yin su a jihar Kano. To amma kuma mabiya sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero su ma suna ganin sarkin Kano Alhaji Aminu Ado shine halastaccen sarki kuma wanda yake baza capacity a wurare daban-daban a cikin Kano da wajen Kano, inda har suke ba da misali da yadda yake haɗuwa da sarakunan Najeriya, musamman a tarukan da ake yi a jihohi kamar Kaduna da kuma birnin tarayya Abuja, inda a nan ne kuma ake haɗuwa da manyan ƙusoshin gwamnatin Najeriya da suka haɗa da tun daga kan shugaban ƙasa da mataimakin shi da manyan 'yan siyasar Najeriya, wanda kuma ba kasafai ake ganin sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu a irin waɗannan taruka ba, sai dai shi kuma an fi ganin shi a tarukan da suka shafi jihar shi ta Kano a matsayin shi na sarkin Kano kuma wanda gwamnati take tafiya da shi. Wannan yasa mutane suke ta maganganu daban-daban, wasu suna ganin siyasa ce ta sa shi sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu ba a ganin shi a irin waɗancan taruka.
Saboda bambancin jam'iyya da take mulkin Najeriya da kuma jam'iyyar da take mulkin Kano. Tunda abin a fili yake, jam'iyyar da ke mulkin Najeriya ita ce jam'iyyar APC, kuma suna ganin siyasa ta sa ba a ganin sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu a irin waɗancan taruka, sai dai shi sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero, a musamman yadda yake da alaƙa da jam'iyyar APC ɗin, wanda ana ganin ma tsohon gwamnan Kano wanda an riga an sani, tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC na Najeriya, shine ya tabbatar shine ya naɗa Alhaji Aminu Ado a matsayin sarkin Kano bayan cire sarkin Kano na 15, bayan cire Malam Muhammadu Sanusi na biyu daga sarkin Kano a lokacin yana sarkin Kano na 14. Haka abin yake tafiya da yadda mutane kowa ke bayyana ra'ayin shi. To batu ne da kusan a iya cewa batu ne da wasu suke ganin kamar maganar ta je ƙarshe, sai dai har yanzu dai magana tana gaban kotu, kuma lokaci kawai ake jira na dawowa da kuma fara shari'ar tun daga farko kamar yadda kotu ta umarta a wancan hukunci da aka yi na ƙarshe. Batu ne da yake ɗaukar hankali kuma har yanzu yake zama abin tattaunawa, musamman idan aka ga Sarki Muhammadu Sanusi na biyu yana wasu al'amura da suka shafi masarauta da yake ƙayatarwa, yake burge jama'a da mabiya, da irin addu'o'i da ake da yadda ake kai cafa domin miƙa gaisuwa ga mai martaba sarki, da kuma a ɗaya ɓangaren yadda shi ma sarkin Kano na 16, yadda shi ma sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero ke baza capacity shi ma, da yadda mabiya ke cincirindo suna kai cappa a duk lokacin da aka ce a sarki ya fito domin zuwa ziyara wani waje, wani aiki da ya shafi masarauta. Shi ma haka zaka ga mabiya an fito ana ta kai cappa, ana gaisuwa da kirari da kuma addu'o'i ga mai martaba sarki Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda har ana ganin abin ma ya faɗaɗa. A yanzu an samu galadima biyu: akwai galadiman Kano ɓangaren sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero, wato ɗan uwan shi wanda yake babban ɗa ga marigayi sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, wato Alhaji Sanusi Lamido Ado, da kuma galadiman Kano ɓangaren sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu, wato Alhaji Munir Sanusi. To batutuwa ne dai, batu ne dai da ba wai kammala shari'a aka yi ba, amma dai a iya cewa wasu sun fara mantawa da batun, inda wasu suke ganin kila ma a hankali a hankali za a bar maganar. Ko da yake dai har yanzu kotu, kamar da muka faɗa, ba ta yi hukunci na ƙarshe akan wannan dambarwa ta masarautar Kano tsakanin sarakunan Kano biyu, wanda kuma kowannensu yake baza capacity da kuma nuna isa da ƙasaita irin ta 'ya'yan sarakuna. Wannan kafa ta Current Analysis muna kawo muku sharhi ne akan manyan abubuwa da ke faruwa daga sassa daban-daban na duniya da suka shafi tarihi da al'adu, siyasa, tattalin arziki, zamantakewa, nishaɗi da kuma harkar wasanni da sauran al'amura na yau da kullum, da nufin wayar muku da kai da kuma sanar da ku abubuwan da suka kamata ku sani. Idan wannan ne haɗuwa ta farko da wannan tasha tamu, muna fatan za a yi mana subscribe kuma za a riƙa yi mana sharing da like na abubuwan da muke wallafawa, domin hakan zai ba ku damar samun su da zarar mun wallafa. Mun gode.